Remi Tinubu ta ce a sanya Najeriya cikin addu'o'in Mauludi. Atiku ya bayyana cewa Najeriya na fuskantar haɗarin faɗawa mulkin kama karya. Gwamnatin Sokoto ta baiwa waɗanda harin 'yan bindiga ya rutsa da su tallafin kuɗi da buhunan shinkafa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane miliyan 31 za su faɗa ƙangin yunwa a Najeriya. Rasha ta gargaɗi ƙasashe kan tura sojojinsu zuwa Ukraine.
Ku kasance da Fara'a TV da Fara'a Radio domin samun ingantaccen labarai da rahotanni da kuma tattaunawa tare da muhimman mutane kan muhimman abubuwan da suke faruwa a sassan duniya da ma Najeriya baki ɗaya, da kuma samun faɗakarwa, wa'azantarwa da kuma nishaɗantarwa a kowane lokaci. Ku kasance da mu a shafukanmu na sadarwa da yaɗa zumunta kamar Facebook, Instagram, TikTok, Telegram, WhatsApp, X da kuma YouTube, ko a babban shafinmu na yanar gizo www.fara'amediaservice.com.ng domin karanta dukkan labarurukan da muke wallafa muku tare da tafka muhawara koyin tsokaci. Fara'a TV, murmushin alkhairi.
Masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum. Barkanmu da raka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarun duniyar Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun tare da ni, Nura Muhammad. Mai ɗakin shugaban Najeriya Remi Tinubu ta buƙaci al'ummar musulmi su sanya ƙasar cikin addu'o'in neman zaman lafiya da kwanciyar hankali. A cikin wata sanarwa da ta fitar albarkacin ranar Mauludin, Remi Tinubu ta aike da saƙon barka ga al'ummar musulmi a faɗin ƙasar. A rana irin ta yau a duk shekara ne miliyoyin musulmi a faɗin duniya ke bikin domin murnar zagayowar ranar da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya tuna mana irin koyi da kyawawan halayen Annabi a rayuwarmu ta yau da kullum ta hanyar nuna soyayya da tausayawa da mutuntawa da haɗin kai, in ji ta. Ta ƙara da cewa yana da kyau mu ci gaba da yi wa ƙasar mu addu'o'in zaman lafiya da ci gaba. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya ce hare-haren da aka kai kan masu gudanar da taro a jihohin Kaduna da Katsina da Kebbi a matsayin abubuwan da ke da haɗarin jefa Najeriya cikin tsarin kama karya a ƙasa, wato a ƙarƙashin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. A ƙarshen makon da ya gabata ne wasu da ba a san ko su wane ne ba suka kai hari tare da tanzoma a wani wurin taron 'ya'yan jam'iyyar haɗaka ta ADC a birnin Kaduna. A cikin mahalarta taron hadda jigajigan jam'iyyar ta ADC, tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufa'i da kuma shugaban jam'iyyar na Arewa maso Yamma. Daga baya a ranar Alhamis, rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Kaduna ta aike da takardar gayyata ga jam'iyyar ta ADC da kuma jagororinta da su bayyana a gabanta domin bayar da bahasi kan hatsaniyar da aka samu a lokacin taron. A cikin wata sanarwa da tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya ya fitar a shafinsa na X, Atiku ya ce gayyatar da aka yi wa Nasir El Rufa'i da harin da aka kai kan tawagar tsohon ministan shari'ar Najeriya Abubakar Malami da kuma tarwatsa taron kan matsalar tsaro da ƙungiyar dattijan Katsina a matsayin abin damuwa. Wannan kuwa, gwamnatin jihar Sokoto ta raba wa mutanen da hare-haren 'yan bindiga suka rutsa da su a ƙananan hukumomin Kware da Gwadabawa kuɗi naira miliyan 69 da buhunan shinkafa 210. Rabon kuɗin da shinkafa ga iyalan ya faru ne a lokacin wata ziyarar jaje da tawagar gwamnatin jihar ta kai zuwa ƙauyukan. A lokacin ziyarar, gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya bayyana hare-haren da 'yan bindigar ke kaiwa a yankunan jihar a matsayin rashin imani da abin takaici. Daga nan ne ya sanar da cewa a kowane iyali da ya rasa wani nasa a sanadiyar harin da aka kai na baya-bayan nan zai samu tallafin kuɗi naira miliyan 2 da buhunan shinkafa 5, sannan kuma waɗanda aka jikkata za su samu tallafin kuɗi naira 250,000 da kuma buhunan shinkafa uku. Hakanan kuma gwamnatin jihar ta baiwa jami'an tsaro gudunmuwar motocin sintiri guda 10 da babura 150. Gwamnatin ta ce ta yi hakan ne domin ƙara wa jami'an tsaron ƙwarin gwiwa wajen yaƙi da matsalar tsaron da ke addabar jihar. A lokacin da ya miƙa wa wakilan hukumomin tsaron 'yan sanda da sojoji da DSS, sakataren gwamnatin jihar Muhammadu Bello Sifawa Ya ce gwamnatin ta ɗauki matakin ne bayan buƙatar hakan da hukumomin tsaron suka gabatar mata domin bunƙasa ayyukansu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kimanin mutum miliyan 39 ne ke fuskantar ƙarancin abinci a Najeriya, wanda hakan ne mafi yawa a tarihi sanadiyar rage kuɗin tallafi da Amurka da sauran ƙasashen yamma ke bayarwa. Matsalar yunwar ta fi kamari ne a arewa maso gabas, inda aka yi kiyasin cewa iyalai miliyan 2.300 suka tarwatse a cikin shekaru 16 na rikicin Boko Haram. A baya, Amurka ce take bayar da kaso 60 cikin 100 na tallafin jinƙai a Najeriya, sai dai shugaba Donald Trump ya dakatar da tallafin. A yanzu ƙasashen yamma sun mayar da hankali wajen kashe kuɗi kan tsaro ta sanadiyar barazana daga Rasha. A sanadiyar hakan, ala tilas Najeriya ta zaftare kuɗin da take kasaftawa na tallafin jinƙai daga dala miliyan 910 zuwa dala miliyan 300. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rikici da sauyin yanayi da matsin tattalin arziki da ambaliyar ruwa sun ƙara munana matsalar ƙarancin abinci. Rashin kuɗi ya tilasta shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya rufe cibiyoyinsu 150 a faɗin ƙasar, lamarin da ya katse abinci ga miliyoyin al'umma tare da dakatar da kulawar lafiya da ake baiwa yara masu fama da tamowa. Sai dai daga baya Amurka ta ce za ta bayar da tallafin kuɗi dala miliyan 32.5 ga shirin samar da abinci na WFP domin ci gaba da tallafawa mutanen da rikicin ya tarwatsa a Najeriya. To a ƙasashen ƙetare kuwa, kakakin gwamnatin Rasha Dmitry Peskov ya ce Kremlin ba za ta lamunci duk wata rundunar sojin Ukraine don ba da tabbacin tsaro ba. Kalaman nasa sun zo ne bayan da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana cewa wasu ƙasashe 26 da ke cikin ƙawancen ƙasashen nan 32 'yan gani kashirin Ukraine sun ƙuduri aniyar bayar da gudunmawar sojoji domin su je su tabbatar da tsaro a Ukraine bayan duk wata yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Mr. Macron ya ce rundunar na iya kasancewa walau ta sama ko ta ƙasa ko ta ruwa. Duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan a cikin labaran. A madadin dukkanin ma'aikatan tashar Fara'a TV ne, Nura Muhammad ke cewa sai an jima.